Husna sarauniyar mata, kin sace zuciya na, kowa ya sani zinariya ba za ki canza suna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Mutuncin Ya Mace, wallafar Hafsat Hafnan da kuma Zainab Chubadu. Sosai wata kunya ta kama ta dan ta jima tana son Dr. Gana, kawai tsoron Hajiya take yi shi yasa bata bayyana masa ba, sai kuma alkunya ta ɗiya mace da ya hana ta. Sun jima suna tattaunawa har dai ya samu ya shawo kanta. Daga ƙarshe ya ce, "To ya kamata zuwa gobe ki tattara ki koma gaban iyayenki, dan bai dace a ce ni da ke muna zaune mu biyu karya gidan nan ba. Shaiɗan na iya zama na ukun mu, balle ma a yanzu da nake jin wani abu a game da ke. Kin san komai zai iya faruwa ko?" Murmushi ta yi masa tana rufe ido, shi kuma sai dariya yake yi, amma a ƙasar ransa yana tunanin ko ina iyalan nasa suke? Kuma ya san ba ƙaramin yaƙi za a yi ba, muddin Hajiya Safara'u ta san ƙudurinsa akan Basira mai aikinta. Miƙewa yayi yana faɗin, "Bari in shiga cikin in huta." Ta amsa da to, har yayi gaba sai ya sake dawowa ya ce, "Amma kina ganin iyayenki za su amince da wannan haɗin kuwa?" Ya yi tambayar cike da fargabar amsar da zai biyo baya. Wasa da in yatsunta ta shiga yi ta ce, "Insha Allahu ina da tabbacin za su amince." Lakatar hancinta yayi yana murmushi ya ce, "Da kyau amaryar Gana." Ganinta yake yi kamar Sumayya a gabansa, haka har ya haura samansa yana waiwayenta. Sai a yau da ya ƙare mata kallo da kyau ya ga ashe kyakkyawa ce, ga tsararren diri mai jan hankali. Limshe idanuwansa yayi yana jin wani abu na yawo a cikin zuciyarsa. A ɓangaren Suleiman kuwa faɗi yake, "Maya, ki yi haƙuri da yadda na amsa miki magana a yanzu, amma abin ya bani haushi ne ɗazu da kika dage wai bayan na fita sai na sake dawowa ina miki love da ke. Na lura kasancewa da ni kawai kike so, shi yasa kike waɗannan imaginations ɗin. Ko ba haka ba?" Ya furta yana ɗaga mata gira, sosai kunya ya kama ta, amma har ga Allah idan aka batta za ta rantse ta ce komai da ta gani ba a mafarki ba ne, a zahiri ne, sai dai dukkaninsu sun maida ita shashasha, wai imaginations kawai take yi. Ajiyar zuciya ya sauke yana shafa gashin kanta ya ce, "Gobe insha Allahu Asma'u za ta je Bauchi dubo mana jikin Goggo. Sai dai ni da biyu zan ƙyale ta ta tafi can ɗin don mu samu fili ni da ke. Ina son in gwada miki kalar ƙaunar da nake yi miki maimaya. In a son samu nema in har za ta iya zama ta yi kwanaki 2 a can ɗin zan fi kowa jin daɗi." Da sauri ta ce, "Amma man, har yaushe muka dawo da za ta koma? Ai ina ce gwaggon mata ce da sauƙi jikin nata ko?" Yatsa ya ɗora a kan laɓanta ya ce, "Ƙyale ta kawai ta je, ina so ne ta ba mu fili kamar yadda na gaya miki tun farko. Daɗin abin ba ni zan tura ta ba, ita ce da kanta ta kawo wannan shawarar, kuma ita bata san abin da nake so ba kenan. Ina son na kasance da mayata na ɗan lokaci ba tare da wani takura ba. Are you ready for me?" Da sauri ta ɓoye fuskar ta ƙirjinsa tsabar kunya, tana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa. A ɓangare ɗaya kuma tana tsananin tausayinsa ganin shi bai san da cewa Asma'u amanarsa kawai take ci a waje ba. Ko zuwa Bauchin nan ma da za ta yi ba da zuciya ɗaya za ta je ba. Kashe gari da wurwuri ya sauke Asma'u a airport, sai da ya ga tashin jirgin su sannan ya bar wajen yana waya da Goggo a inda yake sanar da ita tahowar Asma'u. Goggo da ta murmure ta samu ɗan sauƙi ta kama haɓa ta ce, "Ni fa bana son iya yin tsiya da feleke. Bata san ta damu da ni ba sai a yanzu da ta ga ka ƙaro aure, kuma ita yarinyar na bi na sau da ƙafa, shine ita ma take neman tsiro da tata kulawar ƙaryar. To wallahi bana son munafunci, har yaushe ma kuka koma da take neman dawowa? Ni a gani na ba dan ni za ta zo garin nan ba sai dan wata buƙatar kan nata. Ni ɗin banza ni ɗin wafi a wurinta, kai ma ka yi tunani dai Manu." Sosai jikinsa ya yi sanyi kuma tabbas akwai ƙamshin gaskiya a maganar Goggo, amma sai ya daure ya ce, "Goggo, wallahi ki yarda da ni, ba da wata manufa za ta zo ba, kawai a gani na ta shirye ne. Kar ma ka ce zaka goyi da bayanta, shashashan banza kawai. Kai kenan a juya ka nan a juya ka can, baka da wani kataɓus, yarinya kankanuwa kamar wannan da bata fi ka mutsutsuke yar banza da hannunka ba, amma ta riga ta gama da kai. To ka kira ta ka ce mata ba na son zuwa dubiyar nata, idan kuwa ta kuskura ta zo babu kunya zan kore ta, ka san abin da zan iya yi ai." Ya ce, "Gwaggo, sai dai ki yi haƙuri domin jirgi ta bi kuma babu halin kiranta har sai in ta sauka." Cike da masifa ta ce, "Yoni na ruwa na, ka zama tsuntsuwa ka bi jirgin mana, ni dai wallahi na gaya maka kar ta kuskura ta zo mana gida dan ban yadda da zuwan nata ba." Katse wayar ta yi tana ci gaba da masifa, "Shegiyar yarinya mara mutunci, wallahi ni san ban aminta da wannan zuwan nata ba. Idan ka bibiya akwai makircin da take son kullawa ne, shi yasa ta kafe da batun zuwa dubiya, amma ina nan ina jiranta, daidai nake da ita.
Goggo, da wa kike masifa haka kuma? A cewar mama da ta shigo ɗakin ɗauke da abincin gwaggon. Gwaggo ta ce, da wannan shegiyar matar ɗan naku mana. Ta kwashe yadda suka yi da Suleiman ta gaya mata. Mama babu abin da take yi in banda dariya. Gwaggo ta tsuke fuska ta ce, awo, dariya ma ke abin ya baki? To maza ki tashi ki fita, kar ki sa in sauke haushi na kanki wallahi. Ta ce, Gwaggo, ayi haƙuri. Ta farta hakan tana ƙoƙarin danne dariyarta. Da misalin ƙarfe 12 rana Asma'u ta dira airport ɗin Bauchi. Nan ta kunna wayar ta ta latso wayar Hajiya Safara'u don already ta san da tafiyar nata. Babu ɓata lokaci kuwa Hajiya Safara'u ta aiki driver nan gidan nata na bariki ya tafi ɗauko Asma'un. Bata wani jima a tsaye ba sai ga direban Safara'u ya zo ɗaukar ta a wata haɗaɗɗiyar mota da ta amsa sunanta mota. Fitowa ya buɗe mata tare da faɗin, barka da zuwa, ranki ya daɗe. Ya tsina fuska kai Asma'u ta yi alamar ta ƙosa da shagen surutunsa. Ƙaramar akwatinta ya karɓa ya saka a bayan motar, sannan ya dawo ya ja motar suka bar harabar filin jirgin. Nan ma tafiya suka yi mai nisan gaske har ta ji ta ƙosa da nisan tafiyar. Ta zaru wayarta wadda tun saukarta ta ji ƙarar shigowar saƙo. Ganin daga bankin da take amfani da shi ne yasa ta yi saurin buɗewa. Miliyan 5 ta gani an yi mata transfer. Wani irin gwalalo idanuwa ta yi lokacin da ta ga sunan wanda ya turo mata kuɗin, don haka da sauri ta fita a gurin message ɗin ta fara ƙoƙarin kiransa. Alhaji Madugu wanda ke zaune a ofis ɗinsa ya yi murmushi irin na 'yan iskan masu kuɗin nan, sannan ya ɗaga ya ce, baby, ya dai, ina fatan kin ga saƙona. Wani irin fari da idanuwa Asma'u ta yi ta ce, ƙwarai kuwa na gani, my boo. Sai dai kwakwalwata ta kasa yardar min da abin da idanuwa na suka gani. Madugu ya yi dariya irin wadda ke cike da izza ya ce, girman ki da kimar ki ya zarta haka, baby na. Nan gaba ma kyautar da zan miki wallahi sai ta sa numfashin ki tsayawa a lokacin da idanuwan ki suka gane miki ita. Dariya Asma'u ta yi cikin wani irin sauti wanda ta san yana haukata kwartan nata ta ce, shi yasa kake maliya, na tabbata baban za yasa kake amsa wannan sunan ba. Kwarai kuwa baby, ai dama idan kika ji an cewa ne to wallahi ba banza ba. Madugu ya faɗi hakan a yayin da ya kai hannunsa kan kasambarsa yana shafawa. Numfashin da yake ja ne ya sa Asma'u faɗin, maibu, ba dai wani abin kake buƙata ba. Madugu ya limshe idanuwansa kaɗan tare da yin murmushi ya ce, wallahi baby, kamar kin sani, ina son na kasance da ke wallahi. Ta ce, kar ka damu mai bu, nan da gobe insha Allahu muna tare, na maka alƙawarin cewar zan mantar da kai kowane ne a gidan duniyar nan. Kai dai kawai ka ƙara haƙuri kaji. Asma'u ta faɗa hakan yayin da ta katse wayar cikin zumuɗin ganin sun iso gidan Hajiya Safara'u, wadda ke wa laƙabi da Hajiya Safa. Buɗe mata ƙofar driver ya yi, ta sako a ƙasaitance, wanda hakan ya ƙara fito da ƙasaitar ta irin ta manyan mata 'yan barikin gaske. Gaba ta yi da akwatinta tana take masa baya har suka shiga haɗaɗɗen falon gidan wanda ke ta zuba ƙamshi mai bala'in daɗi. Limshe idanuwanta Asma'u ta yi tare da shiga tsakiyar falon ta zauna akan ɗaya daga cikin royal chairs ɗin da suka yi wa falon ƙawanya. Yana ajiye akwatin ya juya ya fice ba tare da ya sake waiwayenta ba don ya cika umarni. Ba tafi mintuna 2 da zama ba Hajiya Safara'u ta fito cikin takunta na isa da ƙasaita. Sanye take cikin wata baƙar riga wadda ta bayyana kyakkyawar surar da Allah ya yi mata. Gaba ɗaya ilahirin ƙirjinta waje yake tamkar bata sanya tufafi ba. Cikin kwainane irin nasa na 'yan bariki, ko kuma in ce waɗanda Allah ya kwashe wa albarka, ta ƙaraso falon sai wani baza uban ƙamshi take yi. Maraba da. Kasa ƙarasawa ta yi saboda sarƙewar da idanunsu ya yi cikin na juna, gaba ɗayansu kallon juna suke yi a matuƙar kiɗime. Asma'u kuwa zufa ce ta fara keto mata tun daga saman goshinta har zuwa dokin wuyanta. A can ɓangaren su Suleiman kuwa, shi da abokinsa Muktar ne suke tattaunawa, inda yake bayyana masa cewa, Muktar, nakan rasa menene matsalata a duk lokacin da nake son kasancewa da Sumayya, kuma abin da yake ƙara ɗaure min kai shine san bana samun wannan matsalar idan ina tare da Asma'u ko kaɗan. Man ya faɗi hakan damuwa kwance a saman kyakkyawar fuskarsa. Ajiyar zuciya Muktar ya saki mai ɗan nauyi sannan ya dafa kafaɗinsa ya ce, Gamawa, duk na fahimce ka, kuma insha Allahu ka kaddara matsalarka ta zo ƙarshe a yau ɗin nan ba sai an jima ba. Kallon galalaman ke binsa da shi har ya miƙe ya shiga hanyar da za ta kai shi bedroom ɗinsu. Kasancewar fasalin ginin duk iri ɗaya ne da na Suleiman. Bai wani jima ba ya fito hannunsa ɗauke da wata ƙaramar roba mai murfi wanda ke ɗauke da ruwa mai haske a ciki kamar Zamzam. Mika masa yayi ya ce, ka sha ka bani robar yanzun nan ba sai an jima ba. Kallon tuhuma man ke binsa da shi inda wani ɓangare na zuciyarsa ke cike tab da tarin tambayoyi a kansa. Dariya Muktar ya yi sannan ya ce, tun lokacin da na ga sauyi a tare da kai na ji a jikina cewar kana da matsala, amma kuma shegen zurfin cikinka ya hana ka gaya min. To shine na yi amfani da wannan damar na sanar da Bafa Umaru ya haɗa maka wannan maganin. Tun da ya fara magana man ke kallonsa har ya kai ƙarshe. Haka kuma sosai ya ji ƙimar Muktar ɗin na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa. Murmushi ya saki wanda ke bayyana zallar godiyarsa ga aminin nasa. Ya ce, haƙiƙa na yaba da wannan karamcin naka gare ni, Muktar. Haka kuma har abada ba zan manta wannan alkhairin ba.
Dariya Muktar ya yi, sannan ya ɗaga girarsa ya ce, "Ikon Allah, ka ce ko yanzu na mutu na bar maka abin da zaka dinga tunawa." Tabbas kuwa, ɗan jim suka yi kaɗan sannan Muktar ya ce, "In dai har akwai sammu ko asiri a tare da kai Suleiman, to wallahi da zarar ka sha zai karye da izinin Allah. Sannan kuma kai da kanka zaka ji canji a tare da kai." Buɗe murfin robar man ya yi tare da cewa, "Ai ban ga ta zama ba, tun yanzu bari in sha ya fara min aiki." Dariya suka yi gaba ɗayansu suka tafa. Muktar ya ce, "To ka sha da bismillah." Sai a lokacin ne man ya ce, "Ka gaida Madam Zee idan ka koma gida, duk da ranar ka gama haɗa mu da ita." Dariya kawai Muktar yayi ya ce, "Insha Allahu zan gaya mata." Sun jima sosai suna hira sannan man ya miƙe yayi masa sallama. Har ya isa jikin motarsa, da sauri Muktar ya dakatar da shi ya ce, "Yauwa, ka ga na ɗan sha'afa, ba mu yi magana akan mamallakin wannan lambar da kace ai maka bincike a kai ba." Dan zaro ido Gamawa yayi kaɗan sannan ya ce, "Well done Bakori, to yanzu ya ake ciki, an samo location ɗin mutumin ne?" "Ai an gama bincike akan nambar, har ma an gano cikakken bayanai a kansa, kai har ma da gidan ubanninsa." Fuskar Suleiman ce ta canja lokaci guda, ya ce, "Muktar, don Allah ka yi magana da su. Duk inda yake ina buƙatar ya shiga hannun hukuma a daren yau, please." Kallon tsaf Muktar ke bin sa da shi, sannan ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa ya ce, "Gamawa, wai mai mutumin nan ya yi maka ne haka da kake ɓarnatar da kuɗi a kansa don kawai ya shiga hannun hukuma?" A zafafa man ya ce, "Abin da ya yi min kake son ka ji?" Idanunsa ne suka rine saboda takaicin bidiyon da aka tura masa. Mota ya shiga kawai ya yi mata ki ba tare da ya kuma cewa aminin nasa ƙala ba. Haka ya bar gidan gaba ɗaya, ransa na masa zafi. A ɓangaren Sumayya kuwa, wani uban ado ta ɗauka tamkar wadda za ta je zaɓen sarauniyar kyawu. Sanye take cikin wata lallausar riga pink color iya cinyarta, wacce ta bi jikinta ta kwanta lif tamkar bata sanya komai a jikin nata ba saboda tsabar yadda rigar ta bi jikinta. Mataji ta saka ta taje dogon gashinta wanda ya sauka sosai har dokin wuyanta ya kwanta. Sosai kirjinta ya cicciko ya ƙara girma a cikin rigar kamar zai tsokale idan dukkan wani mai kallon su. Ita kanta da ta kalli kanta a madubi sai da ta tsorata da ganin irin musulmin kyawun da ta yi. Murmushi kawai ta saki dan yau ita kaɗai ta san me ta yi wa mijin nata tanadi idan ya shigo gida. Babu abin da yake tashi a jikinta face wani sassanyen kamshi mai fusgar zuciya. Wani dogon takalmi ta ɗauka ta saka wanda ya ɗan ƙara mata tsayi kaɗan. Falo ta fito ta ƙara gyarawa sannan ta sa turarrukan wuta masu daɗin ƙamshi. Tana tsaka da sawa ta ji tsayuwar motarsa. Ƙaimi ta ƙara wajen gyara kan dining ɗin sai ta tabbatar da komai yayi mata yadda take so, sannan ta miƙe tare da riƙe ƙugu tana murmushi. A nutse ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Tsayawa ya yi cak tare da lumshe manyan idanuwansa, a hankali ya dinga jin zafin da ke cinsa a rai yana sauka, har ya kasance fushin ya tafi gaba ɗaya. Tsayawa ta yi tana kallon sa, sansana wani irin fusgar zuciyarta. A hankali yake buɗe idanuwansa saboda daddaɗin ƙamshin da yake shaƙa har ya gama buɗe su a kanta. Tsayuwarsa ya gyara tare da haɗe hannuwansa a saman ƙirjinsa ya ce, "Barakallahu fiki, Maya na, kin yi kyau sosai, tamkar tsadaddiyar lolo a cikin ƙasan teku. A da ina miki kallon fure, ashe kin faka kyawu da tsari a cikin idanuna." Wani dogon numfashi ya ja a hankali, kana ya sauke, sannan ya kalle ta ido cikin ido, duk da akwai tazara mai ɗan tsayi a tsakaninsu ya ce, "I love you, Maya." Da wani irin gudu ta nufo shi, hawaye na sakowa daga saman kumatunta. Ta yi hugging ɗin shi very tight. Ƙara ƙanƙame ta shi ma yayi, bakinsa har rawa yake yi ya ce, "To say I love you is not enough to express my feelings to you, Hayati. Zan iya cewa ke ce komai nawa, idan na ce komai ina nufin komai ɗin ne, Maya." Wani arnan kisan suka shiga kashe juna da shi cikin irin salon da baki yayi kaɗan ya iya misalta shi. Ƙaunar da Maya take masa zazzafa ce wanda tunda take a rayuwarta bata taɓa kwatanta irin ta ga kowa ba, ciki kuwa har da Fuad. A baya ta so shi, amma lokaci guda Suleiman Gamawa ya yi masa fintinkau. Kisan ɗin da yake gabatarwa a gare ta zazzafa ne da tsayawa a rai. Cikin ƙanƙanin lokaci suka rikita juna ta yadda Gamawa ke jin cewar a yau dai kam babu abin da zai dakatar da shi akan sahibar tasa. Ita ma Sumayya hakan ne a gare ta. Kamar wata 'yar bebi haka ya ɗauke ta cak zuwa ɗakin su. Nan ma sai da ya gama yaba wa tsaftar mayansa, shimfiɗe ta yayi a kan gado cikin wani irin yanayi wanda ke cike da wutar ƙauna mai zafin gaske. Haka ya fara aika mata da manyan saƙonnin da suka girma ƙwaƙwalwarta. Kuka ta fara sakar masa wanda ke cike da zallar shagwaɓa. Limshe idanu kawai ma yake yi kamar wadda ke shirin sume masa. Bata ƙara rikice masa ba sai da ta ji ta a cikin wata duniyar. Ƙwalla ƙara ta yi cikin wani irin baƙon yanayi, kankace mai ta saki fitsari saboda rashin sabo. Murmushi kawai man yayi tare da ƙara ƙaimi akan abin da yake yi, sai da ya tabbatar ta gama zuwa hannu sannan ya fara karanto addu'ar da ya kamata a ce yayi. A can Bauchi kuwa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. To wallahi gara ma mu rufa wa juna asiri akan wannan abin kunyar, idan ba Haka ba, na tabbata kowace a cikin mu sai dai ta kwana a gidan ubanta. Asma'u ta faɗa tana kallon Hajiya Safara'u wacce ke binta da wani irin kallo cike da hasala ta ce, lallai baki sanni ba, suna na kawai kike ji, amma babu shakka tonan asirin mu ya zo daga ni har ke. Ta faɗa hakan cikin kaushi da izza. Jikin Asma'u ne ya ɗauki rawa, bakinta na rawa ta ce, Hajiya Safa kenan, a tunanin ki tunda na shiga wannan harkar ina da sauran tsoro ne da ya min saura a zuciyata? Wani ƙayataccen murmushi ta saki sannan ta miƙe tana cewa, ban zo garin nan don ki yi min barazana ba, don haka ni zan wuce tunda baki shirya wa harƙallar tamu ba. Asma'u ta faɗa hakan yayin da ta fara jan akwatinta za ta bar falon. Da sauri Hajiya Safa ta riƙe hannunta ta ce, haba Asmi, ta ya za ki ɗanɗana min zuma a baki da wannan haɗaɗɗiyar surar taki, kuma ki yi tsammanin ni Hajiya Safa zan bar ki ki tafi ba tare na cimma burina ba? Wani irin kallo Asmi ta yi mata, can kuma sai ta saki murmushi ta ce, oh, kin gane hanya kenan yanzu. Mu je a buga harƙalla ki bani kuɗaɗe na na yi gaba, dan ba zama na zo yi ba. Jan hannunta Hajiya Safa ta yi, sai wani lamshe idanuwa take yi saboda wani irin abu da take ji game da Asma'un a zuciyarta. Wani haɗaɗɗen ɗaki ta kai ta tare da karɓar akwatin hannunta, ta rungume ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara kisan ɗinta ta ko'ina, tun daga kan dokin wuyanta har zuwa ƙirjinta. Nan dai suka afka cikin duniyar ƙazantar da Ubangijin Sammai ya yi wa haramci a kansa. Muna roƙon Allah ya yi mana tsari da bushewar zuciya da za ta yi sanadin jefa mu cikin ƙazantar da Asma'u da Hajiya Safa suka jefa kansa a ciki. Asma'u ta firgita ƙwarai da Hajiya Safa domin a cikin ƙanƙanin lokaci ta mantar da ita hanyar garin su. Baka jin komai sai surutun Asma'u wanda ya gauraye ɗakin. A taƙaice sai da Hajiya Safa ta samu abin da take so a wurin Asma'u. Bayan sun gama ne Asmi ta kalli Hajiya Safa ta ce, gaskiya ban taɓa tsammanin haka harkar nan take ba sai da kika ɗanɗana min ita. Wallahi Hajiya Safa kin haɗu ba kaɗan ba. Saboda kin gama sanin dukkan wani lungu da saƙo na iya sarrafa mutum. Ba su suka sarara wa juna ba har sai wajen la'asar. Sannan Asma'u ta shirya jikinta, sannan Hajiya Safa ta yi mata transfer ɗin 50,000, ta yi mata sallama ta tafi gida abinta, zuciyoyin su fal da kewar juna. A can gidan Gwaggo kuwa, kujerar roba ta saka a bakin ƙofar falonta ta zauna tana kallon zirga-zirgar kowa. Mama da fitowar ta kenan daga falonta, hannunta ɗauke da kwanon furar ta dama wa Gwaggo, ta ji sallamar Asma'u. Kallon galala kawai Gwaggo ke binta da shi, amma bata ce kala ba. Cike da makirci Asmi ta isa inda Gwaggo ke zaune, ta tsugunna har ƙasa ta ce, Gwaggo, ina yini? Taɓe baki ta ce, lau nake, gani nan zaune akan duwawuna, sai me kuma? Ƙasa da kai Asmi ta yi tana wasa da yatsun hannunta. Hakan ya sa mama ta ji wani iri akan abin da Gwaggon ta yi mata. Ƙarasowa ta yi gurin sannan ta ajiye Gwaggo furar da ta dama mata. Ta dubi Asmi ta ce, har kin ƙaraso kenan? Murmushi ta yi mata a sanye ta ce, eh mama, na ƙaraso. Ya me jiki? Na ce miki ras nake ko? Gwaggo ta faɗa yayin da take wani hura hanci saboda faɗa. Can kuma sai ta dafe ƙirji ta ce, yau na ga abin da ya ishe ni ni Salamatu. In ban da mani ya zama abin da ya zama, ina shi ina barin mace ta yi ta gantala tsakanin gari da gari. Amma Gwaggo, sai nake ganin ai wannan zuwan nata naki ne, idan har akwai wanda zai ji daɗin zuwan nan nata to ke ce, amma fa ni a gani na. Dalla rufe min bakin Hindatu tun kafin in haɗa ku in ci mutuncin ku ke da itan, in ban da shashanci irin na Manu, har yaushe suka tafi da har zai barta ta ɗebo jiki da sunan wai ta zo duba ni. To wallahi ni dai bana son munafunci, kun ji na gaya muku. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, ki yi haƙuri Gwaggo, saboda yanayin jikinki bai kamata ki dinga yawan ɗaga murya ba. Ke kuma Asma'u, ɗauki jakarki ki shiga ciki ki yi wanka ki huta. Babu musu ta miƙe ta bar gurin kamar jira take yi, don wallahi dama ta gaji da bala'in wannan tsohuwar. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
In har na ganki ko yaushe murna nake, san ki damu alkawari ne zan riƙe. Ba mai taɓa ke fursuna ne zan kula da ke, sanda kika min nisa ba za na iya